A yanzu dai haka Maryam ta yi nadama, inda kuma ta ɗauki shawarar da mahaifiyarta ta bata akan cewar ta yi haƙuri kawai su rabu da mijinta Al'amin Mai Nasara, domin kuwa a cikin shawarar da mahaifiyar Maryam ta bata fa, ta bayyana mata cewa ita rayuwar duniya 'yar haƙuri ce, komai mai ƙarewa ne. Sannan kuma ta ƙara da ce mata idan kika yi haƙuri, wata ran ke ma za ki samu ɗan naki. Kawai ki yi haƙuri ki rabu da mijinki Al'amin Mai Nasara, saboda kuwa in dai kina tare da shi fa ba za ki taɓa haihuwa ba. Sannan kuma da kike cewa ɗa na kowa ne, da akwai ranar da za a yi miki gori akan wannan ɗa. A yanzu dai haka Maryam ta bayyana wa Mai Nasara cewa kawai su rabu, kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda take kayawa. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To a yanzu dai haka lamarin cikin shirin fim ɗin Labari Na fa abubuwa ne suke ta ci gaba da ƙara faruwa, inda a yanzu ma za mu iya cewa fa mun ga sanda Maryam ta buƙaci Mai Nasara ya sake ta bayan ta kawo masa ƙwararan hujjoji. Alamu dai a yanzu haka sun bayyana cewa Mai Nasara zai saki matarsa Maryam, amma ba don yana so ba. Masu kallo da masu sauraro, wannan shine cikakken labarin da muke tafe da shi, kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai ku manta fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙonku da a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar mu da kuke yi a koda yaushe. Kannywood Update.